Maƙotan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maƙotaka da su a Makka, mutum ɗaya ne ya karɓi musulunci. Dukkan su adawa suka nuna, suka nuna ƙiyayya, suka nuna cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Al-Hakam bin Abil As, shi kaɗai ne a cikin maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga saɓanin Madina. Daga cikin waɗanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai ɗauko idan aka samu wato tinkiya ta haihu, irin mahaifan nan, sai a ɗauko ta, sai a zo a aji a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙudaje na bi a aji. Akwai ma lokacin da suka ɗauko wato abin nan ɗin mahaifa ta raƙuma, suka ɗauko, Annabi yana sallah suka ɗora masa aka, ga wari ga jini, kuma suka tsaya suna ta ƙyaƙyata dariya. Idan cutar ta yi cuta, aka zo aka zuba ƙaya, aka zuba ƙarafu, aka zuba shara a ƙofar gidan Annabi, sai Annabi ya zo ce, ya bani Abdi Manaf, ai jiwarin haza. Baya ƙara haka, sai ce wani irin maƙotaka ake yi haka? Daga nan sai ya wuce, sai ya sa a share. In ya zo ya an zuba masa shara, an zuba masa ƙaya, an zuba masa bola a ƙofar gida, sai ce wani irin maƙotaka ce wannan? Sai kawai sa a kwashi ko ya kwashi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu akan mahimmancin kula da haƙƙin maƙota. A wani hadisi na Aisha, wanda Imam Bukhari ta muna ta 6014, Muslim ya namba ta 2624, daga Nana Aisha Ummu Minai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya da maƙoci, ka kula da maƙoci ya Muhammadu, ka kula da maƙoci, har sai da na ɗauka cewa za a sanya maƙoci cikin masu cin gado. Saboda yawan bayani da ake akan mahimmancin maƙoci da haƙƙinsa, sai da na ɗauka Ƙur'ani ba zai gama sauka ba sai an saukar da wata aya cewa in an tashi rabon gado a ɗiba wa maƙota kaza a basu. Sai wato akwai wani daga cikin mutanen Madina yake cewa na fito daga iyalai na, ina nufin je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum a tsaye suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace to manzo Allah ya tsaya, suka yi ta magana, suka yi ta magana da manzo Allah, suka daɗe, suka daɗe. Yace saboda dadewar da suka yi, Annabi yana tsaye yana magana da balaraban nan. Yace wallahi sai da na tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe a tsaye.